Assalamu alaikum wa rahmatullah, Malam Musa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da dawowa, masu kallo da saurare. In ba a manta ba, mun tsaya inda aka kamo Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, aka gurfanar da shi gaban duk waɗanda suke ganin ya muzanta musu ko ya ci mutuncinsu. To malam, me ya faru bayan nan?
To in kenan da suka tasa Annabi Ibrahim a gaba, sai suka fara da tambaya, tambaya irin na tuhuma. Suna zargin shi ne ya aikata, amma suna son ya kama kanshi da kanshi a gaban kowa, saboda sun san shi yana da aƙida na cewa ba za a bauta wa kowa ba sai Allah. Sai suka ce, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Ibrahim, kai ne ka yi ma allolinmu wannan aika-aika? Ga allolin da an sassare su, gumakan duk an sassare, sai babban gagatari a hannun shi. Abin da Annabi Ibrahim yake sai nuna musu, babban yana kishin bautan da ake ma sauran ƙananan allolin, shi yasa ya bi ya sassare su ga baki ɗaya. To saboda haka suka ce, kai ka aikata ma allolinmu wannan abun, ya kai Ibrahim? Sai Annabi Ibrahim ya ce, a'a, bal fa'alahu kabiruhum hadha. Ya ce a'a, wanda ya aikata wannan babban ne nasu, gashi nan shi ne wannan, shi ya sassare duka wa'annan.
Na yi maganin.
Eh, kaga ya maganin mu. Ya ce kuma in kuna shakka akan abin da na gaya muku, fas'aluhum in kanu yantiqu. Ku tambaye su allolin inda suna magana.
Wato akwai hikima ne.
Akwai hikima a ciki. Akwai hikima a ciki. Annabi Ibrahim yana son ya ba su babban karantarwa ne, babban darasi a nan. Ce to in har da gaske ne suna tambaya, suna magana, ku tambaye su. To da Annabi Ibrahim ya masu wannan tambayan, ya ba su irin wannan amsan, faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun. Da suka ji wannan tambayan, sai kowannensu ya shiga taitayin shi, ya gane nan sun kwafsa. Ta yaya za su bauta ma abin da baya ji, baya gani, kuma ba zai iya magana?
Iya magana. Sai sun saduda.
Suka saduda, sai suka fara cewa innakum antumuz zalimun. Kun ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Wanda ya ma allolin mu wannan lalle azzalimi. To a yanzu sai suka gane, a ashe mu ku ne ma azzaliman. Suka fara
zargin kansu.
Ce ai ku ne azzaliman. Ta yaya za ku dinga bautan abin da ba sa ji ba sa gani? Ku kuka zalunci kawunan ku. Amma ka san shaiɗan ya riga ya yi nisa a cikin zukatansu. Da farko sun yadda da wawancinsu da sokancinsu, har suna zargin juna cewa innakum antum zalimun. Da shaiɗan ya motsa wannan abin da ke cikin zuciyarsu, sai girman kai da jin kai da isa sai ya ɗauke su, sai suka canza. Sun manuki su mene ala ru'usihim faqalu in laqad alimta ma ha'ula'i yantiqun. Suka ce to amma kuma ya kai Ibrahim, ka san waɗannan ai ba sa magana. To dama Annabi Ibrahim ya samu gaba. Abin da yake jira kenan, dama tarkon da ya tsani kenan. Ka san waɗannan allolin ba sa magana. Annabi ya ce ata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum. Yanzu ku dama abin da kuke bauta koma bayan Allah ne, abin da baya amfanar da ku da komai, ba zai iya cutar da ku da komai ba. Abin da baya iya magana, bai ma ji, bai magana, bai gani, bai amfani, bai yin komai. Su yanzu kuke bauta, kuka bar Allah. To sai Annabi Ibrahim ya nuna irin tir da irin wannan abin da kuke yi. Saboda dama duka ai sun zo a fusace ne. Dan Allah ya ce fa aqbalu ilayhi yazifun, suka taho a fusace. To yanzu bayan ya kada su da hujja, sai suka ƙara samu wani hujja mara kyau cewa ai san ba sa magana.
Ai ka san ba su
To shine Annabi Ibrahim ya nuna musu ɓacin ran shi akan wannan hujjar da kuka kawo, hujjan banza ne, bai kamata a ce kun kawo wannan tunanin ba. Annabi ya ce uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala ta'qilun. Annabi ya ce tir, irin ka nuna tir da ku da abin da kuke bauta koma bayan Allah. Ba za ku hankalta. To Ka san an ce mai neman menene aka jefe shi da Ya aka jefe shi da kashin menene?
Mai neman kuka. Dabba ko
Yawwa, ko awaji ko wane ne. Sai ya ɓare baki ya kama kuka cewa an mai rauni. Da suka ji Annabi Ibrahim ya wannan maganan, to sai suka samu gaba. Menene gaban? Na cewa dole mu ɗauki fansa akan wannan abin da Dan ya ci mutuncin.
Ya ci mutuncin. Ya ci mutuncin allolin da suke bauta kuma bayan Allah.
Na'am.
Sannan kuma gashi ya tozarta su.
To.
So dole su ɗau Duk da sun san ba su kan.
Dole su ɗauki mataki. Sun san ba sa kan gaskiya, amma dama ka san haka ɗan adam yake. Duk sanda ka kada shi da hujja, to sai ya nema ya maida abin ya zama faɗa. Ai mai gaskiya baya nauka, baya faɗa.
Mai abin faɗa baya faɗa.
Baya faɗa. Ko?
Ƙwarai.
Yawwa, wanda bai da hujja shi ke naushi. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Ce kai, ku kama shi, ku ƙona shi, a ƙona shi da ran shi, a ƙona shi ya mutu, ku taimaki allolinku da Allah ka yi.
A taimaki.
Wansuru alihatakum in kuntum fa in dai da gaske ne dama kuna kishin allolinku, ku taimake su, A ƙone su.
A ƙone. Ikon Allah. Lallai malam mun zo gaba. Zan so in ji ya aka ƙare, amma sai in Allah ya sake haɗa mu. Masu kallo da saurare, a yi haƙuri, lokaci ya ja, saboda haka dole za mu dakata a nan. Sai kuma shiri na gaba, sai mu ɗaura daga inda malam ya dakata insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.